Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce damke hannunta Madina ta yi tana faɗin, "Yawwa matar yaya, na ji daɗin jin hakan. Yanzu miƙe mu je falo na koya miki salon tafiya masu jan hankalin mai gida. So nake ki rikita min yayan nawa fa." Ta faɗa tana dariya. Da hanzari suka miƙe a tare suka rankaya zuwa babban falon gidan, wanda tuni mai aikin ta tsaftace shi, ta koma kicin tana wanke-wanken kwanuka. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Anti Madina ta dage sai koya wa Azima salon tafiya take yi da yadda za ta dinga magana cikin jan aji da shagwaba. Bata bar ta ba sai da ta tabbatar da ta iya kuma ta kwatanta, sannan ta ƙyale ta. Daga nan ta je ta kwanta, ita ma ta ce ta je ta kwanta sai zuwa anjima su dora daga inda suka tsaya. Ko kafin sati ɗaya ta cika, tuna Azima ta zama 'yar gari. Idan ka ganta ba za ka iya gane ta farar ɗaya ba. Ta yi haske, ta yi ƙiba, fatar ta ta goge sosai. Ga iya ɗaukan dressing, ga tafiyar ɗaukar hankali salo-salo na tafiyar da ɗa namiji, ba wanda Azima ta sani ba a da. Salon kwanciya kuwa ta haddace kaloli sun fi kala 20 wanda Anti Madina ta zage ta nuna mata su practical. Hakika Azima ta karu da Anti Madina ta ɓangarori da dama, ta ɓangaren iya girkin zamani, snacks da abincinmu na gargajiya, babu wanda Azima bata iya ba. Gashi ta koyi iya zama da kowa yanzu. Ga iya karya harshe kamar wata uwar mata, domin a yanzu tuni maganar ta ta koma shagwaba-shagwaba saboda yadda ta haddatu. Bangaren gyaran jiki kuwa har da dilka Anti Madina ta yi mata. Magunguna kuwa tun kafin satin su cika Azima ta san ta zama mace, domin kowane gaba na jikinta yanzu yana buƙatar motsawa. Ita kanta Madina ta yi mamakin saurin ɗaukewar da Azima ta yi na komai cikin lokaci kaɗan. Shi yasa a ranar da ta cika sati ɗaya Anti Madina ta kai ta wani shagon kwalliyar mata, aka yi mata gyaran kai da ƙunshi mai kyawu da ɗaukar hankali. Nan da nan Azima ta dawo tauraruwa. Sati na cika Umma ta kira Madina ta ce ta dawo da ita yau, Goggo ta ce za su miƙa ta ɗakin mijinta. Madina ba ta da haufi akan Azima domin ta san ba za ta bata kunya ba. Tuni ta haɗa mata kayanta a cikin manyan akwatinanta guda uku wanda ta siya mata. Dama tuntuni Bose ta kawo ɗinkunan da ta ɗinka mata tare da ƙananan kayan da ta siya mata, haɗi da kayan kwalliyarta da dukkan abin da za ta buƙata. Ita kuma Azimar ta shirya cikin wata atamfa ɗinkin riga da skirt wanda suka kama ta suka yi mata cas da su. Ta ɗaure gashin kanta bayan ta kafe kanta da wani haɗaɗɗen ɗauri. Ta yi wa fuskarta simple makeup, ƙafarta kuwa sanye da takalmi half cover. Kallo ɗaya za ka yi wa Azima kasancewa lallai wannan Azimar ba ita ce Azimar Gombe ba. Wannan Azimar ta Kaduna ce, domin wayewa tare da wani kissa da kisisina na mata tuna Azima ta yi haddasa. Mai sauraro, ko yadda Azima take takunta kaɗai ya isa ka gane cewa Azima fa ta yi shiri sosai akan zama da yaya kaftin. Karfe 4 direba ya kwashe su, ita da Anti Madina da yara har da mai aikinta. Kusan a tare suka isa gidan da sa Anti Mardiya, wacce ta zo ita ma a mika Azimar gidan yaya kaftin ɗin da ita. Ita kanta Anti Mardiya bata iya gane Azima ba, sai da Anti Madina ta sanar da ita. Rike baki ta yi tana mamakin wannan al'amari. Lokaci ɗaya ta hau jinjinawa Madinar saboda namijin ƙoƙarin da ta yi kan Azima. A tare suka shiga babban falon gidan inda suka tarar da Umma da Baba Ade sai Goggo suna zaune suna hira. Haka suka shigo ɗakin, Madina da Mardiya su ne akan gaba, sai Azima da ke bin bayan su tana riƙe da su Hidaya da kuma 'ya'yan Anti Mardiya. Umma ta tashi tana faman tarbar 'ya'yanta a cikin farin ciki. Har Azima ta shigo ta gaishe su babu wanda ya shaida ta. Ita ko ganin haka sai ta koma gefe tana wasa da su Hidaya. Umma ce ta kalli Azima tana faɗin, "Madina, hala wannan kanwar mai gidanki ce." Kallon juna suka yi duka su ukun, sannan Madina da Mardiya suka kwashe da dariya. Gwaggwace ta katse su da faɗin, "Wai na ɗiyata ne ban ganta ba?" Dariya Madina ta saka ta ba Mardiya hannu suka kashe. Sannan Mardiya ta ce, "Gaskiya na jinjina wa Madina. Yanzu ko dukkanku babu wanda ya gane Azima?" Ga lala suke suna kallon ta, sannan Gwaggo ta ce, "Ina Azimar?" Azima da ke gefe ta ɗaga hannu ta ce, "Gani fa nan Gwaggo, tun ɗazu nake kallon ki, amma sai na ga kamar baki gane ni ba."
Ai gaba ɗaya Gwaggo da Baba Ade da Umma suka saki baki suna bin Azima da kallo. Madina ta miƙe tana faɗin, "Azima, tashi ki juya musu su ƙara ganin ki da kyau." Cikin kunya Azima ta miƙe tana juyawa. Ai bata gama ba Umma ta miƙe ta rungume ta tana faɗin, "Good job, well done Makka da Madina, wallahi kin yi aiki mai kyau, Allah ya biya ki." Gwaggo ko faɗi take, "Azima ta ce ta dawo haka, lallai yanzu ba ni da shakka akan ki ɗiyata. Madina, Allah ya yi miki albarka, kin ceci aure. Allah ya yi marayuwa albarka." Haka Baba Ade ke ta kwararawa Madina da Umma addu'a. Umma ce ta miƙe ta ce, "Ya kamata mu yi harama kafin dare ya yi ko?" Madina ta ce, "Umma, ni da cewa na yi ni da Mardiya mu fara yin gaba saboda gyare-gyare da goge-goge. Tunda dai mace ba ta taɓa zama a gidan ba. Dole gidan yana buƙatar gyara. Idan mun kammala sai mu kira ku a waya ku taho da Azimar." Jinjina kai Umma ta yi sanin ta ce, "Eh, kuma fa haka ne. To ku hanzarta sai mu mu taho daga baya." Jin haka ya sa su Madina da Mardiya suka miƙe, kowace ta ɗauki jakarta. Tare da yar aikin Madina suka tafi, yara kuma suka makale wa Azima, sai Umma ta ce kawai a bar su. Direba ne ya kwashe su a tare da akwatunan Azima da sauran kayanta. Ko da suka isa bakin barikin sojojin da ke babban gate ɗin, ba su bari sun shiga ba. Sai da Madina ta kira yaya kaftin ta ce ga sa a barak ɗin, amma an hana su shiga. Cikin lokaci kaftin ya yi musu waya, sai ga su Madina a bakin apartment ɗin Aliyu. Nan suka tarar da Aliyu da Jabir suna tsaye. Dukkaninsu sanye da fararen kaya, riga da wando masu tambarin army. Daga gani suna wani training ne. Da hanzari Aliyu ya isa gare su. Su kuma suka firfito suna gaishe shi, ya amsa yana tambayar su ya yaransu. Bai tsaya wani magana ba ya mika musu makullan gidan yana faɗin, "Ga keys ɗin nan." Karɓa Madina ta yi cikin girmamawa, shi ko ya wuce. Jabir ne ya tsaya yana gaisawa da su yana mamakin mai ya kawo su. Nan take shaida masa Azima ce za ta tare a nan barak ɗin. Baki Jabir ya saki yana mamakin Aliyu, don ko alama bai taɓa faɗa masa ba. Ko da ya tambaye shi mai su Madina za su yi, cewa ya yi bai sani ba. Shi ya raka su har ƙofar gidan, sannan ya juyo ya bi bayan Aliyu da gudu har ya cin masa yana faɗin, "Sannu uban 'yan sirri, ko kuma na ce baƙin munafiki, boyan me ake mana? To ai na ji, ashe za ka samu wajen hutu ne babu labari?" Ko kallon sa Aliyu bai yi ba, har ma ya cire rai da zai yi magana, sai can ya ce, "Eh, me yasa zan gaya maka tunda kai yaro ne, har yanzu baka girma ba. Idan ka girma ka ƙara ƙwari ma yi wannan maganar." Baki Jabir ya kama yana faɗin, "Ikon Allah, amma fa ka raina min wayo. Kalle ni da kyau, ya san na fi ka ƙwari da juriyar wahala." Kallonsa Ali ya yi sannan ya ce, "Allah ko, kenan ka jarraba ka gani?" Jabir ya ce, "Eh, na jarraba." Yar dariya ya yi sannan ya ce, "Eh, lallai ka lalace kenan, ashe kana shigo da wata ciki da daddare?" Kallonsa Jabir yayi yana faɗin, "Ina kenan?" Aliyu ya ce, "Cikin gidanka mana, ba ka ce kana jarrabawa ba?" Baya Jabir yayi yana faɗin, "Allah ya isa da sharrin da ka ƙulla min, ni ko rungume mace wallahi ban taɓa yi ba." Kai tsaye Aliyu ya ce, "To ka gani, har yanzu da sauranka, ka bari ka girma sai mu tattauna maganar." Daga haka ya wuce ya bar shi a nan yana ɗora masa zagi har da Allah ya isa, saboda abin ya yi masa zafi. Su Madina kuwa sun yi abin da himma, ba su ɗauki wani lokaci ba suka tsaftace gidan gaba ɗaya. Duka bedroom ɗin guda biyu sun lailaye su da zannuwan gado masu kyawu da ban sha'awa. Falon kuma sun gyara komai duk da gidan bai yi ƙura ba. Sai kicin shi ma da suka gyara shi suka tsaftace ko'ina, suka kunna turaren wuta, nan da nan gida ya kaure da ƙamshi. Suna gamawa suka kira Umma suka ce su taho. Daman su ma a shirye suke. Hijabi kaɗai suka ba mu Azima ta sanya suka fito. Direba ya kwashe su sai cikin barak. Su ma ɗin sai da aka tsaye da su aka kira Aliyun da kansa sannan suka samu shiga cikin barak ɗin. Sai ga su har ƙofar apartment ɗin Aliyu wani soja ya kawo su. Su Madina suka fito suka tare su zuwa cikin gidan. Da kafar dama Gwaggo ta umarci Azima da ta shiga gidan. Ba su jira ta ko ina ba sai kan makeken gadon gadanga. Domin alamu ya nuna a nan ɗakin yake kwana saboda wardrobe ɗin da ke cikin ɗakin da kayan sawarsa. Zagaye gidan su Gwaggo suka fara yi suna saka albarka. Ita ko Azima tuni Madina ta saka ta ta shiga wanka. Kafin ta fito sun fito mata da kayan da za ta sanya, wani farin lace ne orange, ɗinkin riga da zani. Amma fa ya yi kyau sosai. Bata ɗaura ɗan kwali ba sai ɗaure gashinta da ta yi, sai wani babban orange ɗin mayafi mai duwatsu da ta ɗaura a kanta. Haka suka zaunar da ita bayan sun feshe ta da turarurruka masu ƙamshi, tuni ko'ina na gidan ke tashin ƙamshi. Madina da Mardiya suna cikin ɗakin, su ko su Goggo suna falo. Umma ce ta kira Aliyu ta ce sun gama za su tafi. Ba ɗauki wani lokaci ba sai gashi sun shigo shi da Jabir, wanda duk wulaƙancin da Gadanga ke masa bai haƙura ba sai da ya biyo shi. Dukawa har ƙasa suka yi dukkaninsu suna gaishe da su Gwaggo da Umma da kuma Baba Ade.
Su kuma suna amsawa cikin sakin fuska da annashuwa. Jabir ne ya ce, "Ashe Gwaggo kuma Azima za ta tare? To Allah ya ba su zaman lafiya." Gwaggo ta karɓa da "Amin amin Jabiru, saura kai. Ya kamata kai ma ka fito da matar aure saboda zaman gorancin naka ya ƙare." Dariya kawai ya sake ya hau sosa kai. Aliyu ne ya yi carb ya ce, "Goggo, wannan yaron kike wa maganar aure? Tab, ai bai isa ba tukunna." Kafa Jabir ya sa ya tokara Aliyu yana hararsa, sannan ya ce, "Sannu wanda ya isa." Dariyar mugunta Aliyu ya yi masa, sannan ya ce, "Gashi kaga alamar isar tawa?" Ya faɗa yana nuna masa ɗakin da ya ji surutun su Madina. Munsaninsa Jabir ya yi har sai da ya sa ƙara yana sosa wajen. Suko su Goggo ba su gane ba, sun zata wata maganar arziki suke yi. Umma ta ce, "To Gadanga, mu fa za mu yi harama." Sun koyar da kai yayi yana faɗin, "Tun yanzu Umma, ba za ku bari sai an jima ba?" Baki Umma ta riƙe tana faɗin, "Wane mu, rufa min asiri, yanzu ma baka ji faɗin da kawunka yake ta yi ba, wai me ya zaunar da mu har yanzu ba mu dawo ba?" Gwaggo ta karɓe da cewa, "Ato da gaskiyarsa, mu ma jibi-jibin nan za mu koma inda muka fi wayo." Kai tsaye Aliyu ya ce, "Goggo, ai ke kin zo kenan, ba za ki koma ba." Kada kai ta yi sannan ta ce, "To ubana Shehu." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya a jin kalaman Gwaggo. Shi ko Gadanga murmusawa yayi kawai. Umma da kanta ta shiga ciki ta tattaro su Madina tare da Azimar suka fito falon. Gaba ɗayan su Gwaggo ta haɗa ta yi musu nasiha mai kashe jiki. Daga ƙarshe ta yi wa Aliyu jan hankali mai haɗe da gargaɗi akan ga Azima nan amana ce a gare shi. Idan ya ci amanar ta, to ya sani amanar Allah za ta ci shi. Ba ta da kowa sai shi, sai Allah, sai kuma su Umma, wanda Gwaggo ta danka mata amanar Azima. Ita kuma ta saka hannu bibbiyu ta karɓa. Aliyu ya yi alƙawarin riƙe Azima bisa amana da gaskiya. Ko da aka ba Baba a dai damar magana, kasawa ta yi saboda kuka. Godiya kawai ta yi wa Goggo daga Danga, sannan ta koma tana sanya wa Umma albarka. Azima ko faɗa ta yi ta mata. Ta ce idan ta kuskura ta saba wa mijinta Gadanga, Allah ba zai ƙyale ta ba. Azima tana ta kuka, kukan farin ciki da kewar rabuwa da Goggo. Bata ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da suka miƙe za su tafi. Nafa Azima ta ce bata san wannan zancen ba. Ta makale Goggo tana kuka, wanda duk dauriyar Goggo sai da ta koka. Da gudu ta fito daga gidan tana share kwalla. Umma ce ta umarci Aliyu da ya riƙe Azimar wacce ta ki sakin hannun Baba Ade. Ta bayanta ya je ya rungumo ta, da ƙyar ɓamɓare hannunta a na Baba Ade. Jabir kuwa ya tafi ya raka su zuwa bakin motocinsu. Su kansu su Hidaya kuka suke, wai sai sun zauna a wajen Anta Azima. Madina na dariya ta iza ƙeyarsu tana faɗin, "Kaji min yara da ɓallo ruwa. Oya, ku wuce mu je gida. Gobe sai na saka direba ya kawo ku." Kowanne a motar da ya zo ya koma. Mardiya daga nan bata koma gida ba, direban Madina ya sauke ta a gida, ita kuma ya karasa da ita gida. Su kuwa su Goggo suka koma gidan kawu cike da murna tare da kewar Azima da shi kansa Gadangan. Jabir daga nan bai koma gidan Aliyu ba, ya shige gida yana fatan zaman lafiya a tsakanin ma'auratan biyu. Shi ko Gadanga daga lokacin da ya rungume Azima ya ji wani fitinannen kamshi ya ziyarce shi, wanda sai da ya saka shi limshe ido saboda yadda kamshin yake bin kofofin hancinsa. A kasalance Aliyu ya isa ga Azima ya zaunar da ita akan kujera yana binta da kallo yadda gaba ɗaya ta ci kwikwiye kanta a cikin mayafin jikinta. Bai mata magana ba, kawai sai ya samu kansa da tsugunawa a gabanta, ya saka hannu yana janye mata mayafin yana faɗin, "Cire sai ki yi kukan da kyau. Wannan ai sai ya tare miki ƙofar numfashi," ya faɗa kai tsaye. Jin abin da ya ce ne ya sa ta sakar masa mayafin ya ƙarasa zame shi, sai ga kanta ya bayyana tare da gashinta, wanda wajen zame mayafin ribbon ɗinta ya biyo. Tuni gashinta ya bazu akan gadon bayanta. Yanayin gyaran gashin ne ya sa har ta gaba ya ziraro ya rufe mata ido. Ga Lala Aliyu ke binta da kallo yana tantamar kamar fa ba Azima bace. Saboda mamaki hannunta ya riko sai ya ji wani santsi da laushi tare da wani ɗumi ya ratsa shi. Sakinta yayi da sauri yana binta da kallo har da leƙa fuskarta. Ganin haka ne yasa ta yi murmushi ta sanya hannu ta mai da gashinta baya. Idan ta karab a cikin na Aliyu wanda ke durƙushe a gabanta. Baya ja yana kallanta, ita ko kai ta lungube tana wani narkewa kamar wata mara lafiya. Da hannu Aliyu ya nuna ta yana faɗin, "Wai Azima ce?" Murmushi Azima ta saki sannan ta yi wani fare da ido ta ce, "Eh, suna na Azima, amma ba Azimar Gombe ba, wannan Azimar Kaduna ce. Kaduna ma wacce ta tare a ɗakin mijinta yau." Zaro ido Aliyu yayi yana bin bakin Azima da kallo, kalamanta sun ba shi dariya, wanda bai san lokacin da ya yi zaman yan bori a gabanta ba. Har da ɗora duka hannuwansa akan cinyarta yana dariya, har sai da duka haƙoransa 32 suka bayyana.
Azima saboda mamaki ita ma shagala ta yi da kallon Aliyu saboda yadda dariya ta yi masa matuƙar kyau. Nuna ta yake yi yana dariya, sannan ya hau tafi yana faɗin, "Wow, very good. Wato ba Azimar Gombe ba ce ko? Wannan Azimar Kedi ce." Gyaɗa kai Azima ta yi tana langwaɓe kai. Hannu Aliyu ya miƙa mata yana faɗin, "Congratulations, Azima." Miƙa masa hannu ta yi a gayance sannan ta ce, "Na gode." Ta faɗa tana matse hannunsa har sai da ya ji wani alamu a jikinsa. Sauran zare hannunta ya yi sannan ta ɗauki mayafinta ta maida tana faɗin, "Awu, na manta baka yi siyan baki ba." Kallonta kawai yake yana mamaki. Shi fa har yanzu bai gama tantancewa Azima ce ta dawo haka ba. Miƙewa ya yi daga kan kujera ya zauna a kusa da ita yana faɗin, "Au, haka ne fa Azimar Kaduna. To nawa ne bakin? Sai na siye shi yanzu." Shi kansa yana mamakin yadda ganin Azimar a haka take bashi wani nishaɗi da farin ciki. Ta cikin mayafin Azima ta karya murya tana faɗin, "Ba da kuɗi nake son a siya bakina ba, da abu mafi daraja nake son ka saye shi yanzun nan." Murmushi Aliyu ya yi sannan ya ce, "Menene shi? In dai na mallake shi zan baki shi yanzu." Kai tsaye ta ce, "Zuciyarka." Ainihin da nan gaban Aliyu ya buga ya yi kasake yana kallonta. Ita ko tana kallon yanayinsa ta cikin mayafinta. Ganin yadda ya yi ya sa ta yi sauran cewa, "Kar ka damu, in ba zai samu ba a yau, zan bi ka bashi ko zuwa gaba, na san za ka bani, kawai ka yi alkawari." Kallonta yake kai tsaye yana mamakin wayaushe Azima ta iya magana cike da tausasawa haka. Gyaɗa mata kai yayi kafin ya yi magana ta miƙa masa hannunta da ya sha jan lalle tana faɗin, "Muƙulla." Hannun ya bi da kallo sannan ya miƙa mata nashi ta sarƙe. Lokaci ɗaya tare da zare mayafinta ta bar shi iyaka faɗarta. Idonta ta saka a nashi a yayin da shi ma ita yake kallo. Gaba ɗaya wani yanayi ke fusgar su kuma sun kasa ɗauke idanunsu akan na juna. Wani shauƙi na ɗebar su. Azima ta yi ƙoƙarin zare hannunta amma Aliyu ya ƙi, sai ma ƙara damƙe hannuwanta da ya yi. Rausayar da kai ta yi tana bin sa da kallo, sannan ta ce, "Lallai ni aure na ya bambanta da kowace mace, haka ma tarewa ta ta farko a ta biyu ma da bambanci sosai," ta faɗa tana kallonsa. Gira ya haɗa yana kallon ta ya ce, "Me yasa kika ce haka?" Kai tsaye ta ce, "Saboda daren farkon kowace amarya a cikin bedroom ango ke tarar da ita, amma saɓanin ni a falo angon nawa ya tarar da ni, kuma kowace amarya ana sayan bakinta da kuɗi, amma nawa bakin a bashi aka saye shi. Abu na ƙarshe, kowanne ango yana shigowa ɗakin amaryarsa sanye da manyan kaya har da babbar riga, hannunsa kuma ɗauke da kayan ciye-ciye, amma saɓanin nawa angon sanye yake da kakin sojoji." Dariyar da Gadanga ke yi ne ya dakatar da Azima da maganarta. Ta ƙura masa ido tana kallonsa. Shi ko gira ya ɗaga mata sannan ya ce, "Matan soja kenan, komai nasu daban ne. Amma kar ki damu, in dai manyan kaya ne bar na je na sauya. Maganar kayan ciye-ciye kuma, me za ki ci? Yanzu nan zan yi waya a kawo miki. Tunda na lura wannan Azimar ta Kaduna da gaske take yi." Yar dariya Azima ta yi cike da aji ta ce, "Lala lala, ai kuma inda yayi kwantai to sai dai kowa ya haƙura, ni ban cika cin miƙe ba," ta faɗa tana faɗawa bedroom. Da kallo Aliyu ya bi ta yana mamakin Azimar gaba ɗayanta. Tana shiga bedroom ɗinta ta yi saurin faɗawa wanka saboda hakan umarnin Anti Madina ne. Tare da aban ɗaki tana wanke lungu da sako na jikinta sannan ta fito. Har ta fito Aliyu bai shigo ba, amma ta ji motsinsa a falo. A gurguje ta shafa manta mai haɗe da turarurrukan kamshi ta bulbule kowane lungu da sako na jikinta sannan ta ɗauki rigar baccin da Anti Madina ta fito mata da shi. Fara ce mai buɗewa ta gaba, botar ɗaya ne a jikin rigar kuma gaba ɗaya rigar net ne. Komai dai nata fari ne. Sannan ta isa kan dressing mirror inda Anti Madina ta jera mata kayan kwalliyarta. Nan ta ci karo da wata kwalbar turare yar karama, ta daga shi ta buɗe har za ta ajiye sai kamshinta ya rinjaye ta. Tana ƙoƙarin buɗewa ya subuce ya faɗa hannunta. Rabi duk ya bare mata a jiki, wani kuma a saman madubin. Haushi ne ya kama ta sai ta rufe turaren kawai. Ta sa hannu ta dinga shafo na saman madubin tana gogawa a jikinta. Amma kankace kobo kamshin ya gauraye duka ɗakin. Tana tsaye ta ji kamar motsin taba ƙofa. Ai da hanzari ta ja hijabin da ta fita falo da shi ta saka ta koma bakin gado tana raba ido. Yana shigowa ɗakin yayi turis yana binta da kallo. Bata kalle shi ba sai ma kwanciya da ta yi a gefen gado tana ƙara cikuikuye kanta a cikin hijab ɗin. Hannuwansa duka biyu suna aljihunsa ya ce, "Nan fa ɗakina ne, ya aka yi suka ajiye ki a ciki?" Bata ɗago ba ta ce, "Maganar ka da gyara yaya kaftin, ba ɗakin ka zaka ce ba, nan ɗakin mu Ne. Kallanta yayi kawai, bai ce komai ba. Ya ƙarasa shigowa ɗakin, hancinsa na shakar wani ƙamshi mai daɗi da sanyaya jiki. Bai mata magana ba, ya faɗa ban ɗaki. A can ya cire kayan jikinsa ya yi wanka. Da zai fito ya ɗaura babban towel a ƙugunsa, ƙarami kuma yana goge kansa da shi. Tana ganin ya iso gaban madubi, ta yi sauran rintsa ido kamar tana bacci. Tana jin sa yana ta kai da kawo, ashe shiryawa yayi ya sanya kayan barcinsa. Dama ya ɗauro alwala, ya shimfiɗa darduma, ya tada sallah. Sai da ya yi shafa'i da wuturi sannan ya zo ya nemi makwanci. Gefenta ya kwanta yana sakin ajiyar zuciya saboda yadda kamshin na Azima ke neman rikita masa lissafi. Ita ko tun tana jin sa har bacci yayi awon gaba da ita saboda tsabar gajiya. Yana kwance amma gaba ɗaya kasala ta rufe shi, har bai san lokacin da ya ja jiki ya isa ga Azima ba. Ya rungumo ta ta baya yana tusa kansa cikin wuyanta. Kamshin yana ƙara rikita shi sosai. Shi yasa bai san lokacin da ya sa hannu yana shafa fuskar ta ba. Azima kamar a mafarki ta ji ana shafa fuskarta kuma ana shinshinarta. Firgigi ta farka da hanzari ta miƙe tana murza ido. Kallonsa take, shi ko idanuwansa sun fara rufewa saboda yadda jikinsa ke rawa. Hannunta ya kama ya damƙe yana faɗin, "Azimar Kaduna, don Allah wani turare ne wannan?" Kallonsa Azima ta yi tana mamakin yadda ya zama wani iri da shi. Sakawa ta daga kan gadon tana neman abin yi. Yayi saurin rikota yana faɗin, "Please ki bari na shaƙi ƙamshin turaren nan ko kaɗan ne." Baya yayi da ita ta faɗo jikinsa, da hanzari ya kankame ta, jikinsa na rawa. Daga nan dai ango da amarya suka ci amarcinsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.